الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata da muka haɗu a wannan masallaci mai albarka sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya nufi haɗuwanmu a wannan safiya ta 3 ga watan Nuwamba shekara ta 2022 miladiya a wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Affan, masallacin Juma'a da ke a nan garin Daura, domin shaida walima ta auren Hafsa da muke fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a wannan aure, ya azurta ta da alkhairan da yake azurta ma'aurata da shi, ya kare su daga dukkanin abin ƙi da ake neman tsari da shi a rayuwar aure. Mun haɗu a wannan wuri domin tunatar da junanmu batutuwa waɗanda suke da alaƙa da addininmu da ci gaban rayuwarmu baki ɗaya. Kuma za a iya cewa zama ne na musamman a karon farko domin amarya, sannan kuma domin kawunanmu, domin mu tunatar da kanmu. Manzo Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin, ka tunatar domin tunatarwa tana amfanan mu'minai. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki da ya seta harshe na ga faɗin abin da yake daidai, ya sa mu tarayya da ni da ku a cikin lada, ya sa mu amfana baki ɗaya. Kasancewar munasaba ce ta aure, to sai na ga dacewar abin da za a yi magana ɗin ya zamanto yana da alaƙa da auren kai tsaye, ma'ana mu'amala ko zamantakewa ta aure. Kuma tun da yake mu da mu ne a nan, ma'ana mata ne, to na fi sha'awar in zaɓi abin da yake yana da alaƙa da mu ɗin kai tsaye domin mu tunatar da junanmu. Da haka wasu 'yan nasihohi ne da nake fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mana albarka a lokacin nake so mu tunatar da junanmu akan abin da ya shafi zamantakewa ta aure. Yaya ya kamata a ce mace ta aure ta kasance? Daga cikin waɗannan siffofi ya zamanto idan ta yi amfani da su, to ana sa ran cewa insha Allahu rayuwar aurenta za ta daɗaɗa. Duka abin da zan faɗa ba wani abu ne wanda yake sabo ko ba a taɓa jin shi ba ko baƙo. Abu ne da addini ya riga da ya tabbatar da shi, ko kuma in ce wasu daga ciki abubuwa ne da yau da gobe ta tabbatar da cewa idan an yi riƙo da su ne za a samu nasara ta zamantakewar aure. Abu na farko da zan yi wa amarya wasici da shi shine gyara alaƙarta ko kyautata alaƙarta tsakaninta da mahaliccinta. Duk wata nasara da mutum zai samu a rayuwa, to tana biyo bayan ya zamanto ya zauna da Allah lafiya. Me Allah Maɗaukakin Sarki ya mishi umarni da shi ya ɗora mai na wajibi ya yi. Me Allah Maɗaukakin Sarki ya yi hani da ya aikata ya hannu. Da wannan ne za ka zauna da Allah lafiya. Ka tsantsanta tauhidinka ga Allah Maɗaukakin Sarki. Ka yadda Allah ne mai yi, a gurinsa kaɗai ake nema, a gurinsa ake neman taimako da agaji. Duk abin da kika sa a gaba to ki yi shi domin Allah, in kin bar abu to ki bar shi domin Allah. Wannan auren ki ɗauke shi cewa ibada ce kike yi domin neman yardar Allah, to sai ki zauna lafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba. Duk wanda ya aikata nagartaccen aiki, yayi aiki wanda yake kyakkyawa daga ɓangaren maza ko ɓangaren mata, Allah ya yi mishi alƙawarin da cewa zai rayar da shi rayuwa mai daɗi, rayuwa mai inganci, rayuwa mai kyau. Ashe in kina so ki zauna lafiya a gidan mijinki, ki zaman aure wanda yake zaki samu nutsuwa, kuma duk wani masoyinki zai yi alfahari da wannan zaman aure da kike yi, to shine me ki zauna lafiya da Allah, ki aikata mai kyau. Zama lafiya da Allah kuma yana daga cikin manyan abubuwa, ko abu na farko shine duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki yayi umarni da shi, to a yi ƙoƙari a zo da wannan abun bisa umarnin da Allah Maɗaukakin Sarki yayi. Abin da ya shafi kula da sallah, kamar yadda yake mu mun riga mun sani mata wani lokaci muna da shauni, muna da sake.
Kula da sallah akan lokaci yana daga cikin abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya lissafa su a cikin me ayyuka waɗanda suke Allah Maɗaukakin sarki yana son su, ayyuka masu falala. Da haka ki zamanto mai kula da sallarki akan lokaci, ki azumin ki cikakke. Ba muna azumi ba ma'ana ki azumin kame baki daga ci da sha, amma kuma baki kame shi daga gulma, daga surutu, daga ƙananan maganganu, daga ƙarya ba. Ki azumin ki wanda yake cikakke. Ki yi wa mijinki biyayya yanda Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta miki. Sannan kuma ki yi ma wa rayuwarki ado da ƙawa da ayyuka waɗanda suke na nafilfili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a cikin hadithul qudsi fi ma yarwihi an rabbi azza wa jalla, Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma taqarraba ilayya abdi bi shay'in ahabbu ilayya mimma aftaratuhu alai. Duk wani abu da zaki yi da zaki samu kusanci da Allah, to yana bayan me wajibin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta miki. Sai ya ce wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafili hatta uhibbahu. Allah Maɗaukakin sarki ba zai gushe yana ƙaunar bawansa, ba zai gushe ba Allah yana son sa matuƙar ya kasance yayi riko da me abubuwa waɗanda suke na nafila. Da haka in kina so Allah Maɗaukakin sarki ya so ki azurta ki da ingantacciyar rayuwa, to ki zauna da Allah lafiya. Abin duk da aka ce Allah baya so, to ki bar shi, ko da zuciyarki tana so. Abin duk da aka ce Allah Maɗaukakin sarki yana so, to ki yi shi, ko da kin ji a zuciyarki yana miki nauyi, ki aikata shi domin neman yardar Allah, to sai Allah Maɗaukakin sarki ya gadan miki da ingantacciyar rayuwa. Ki rayu akan zikiri da ambaton Allah yana daga cikin abubuwan da suke haifar da nutsuwa a zamantakewar ɗan adam ma, ballantana kuma a rayuwar aure. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka. Duk wanda ya juya wa ambaton Allah baya, to ba abin da zai samu a rayuwar shi sai kunci, sai damuwa. Amma in kika kankame ambaton Allah, karatun Qur'ani, kula da zikirai safiya da yamma, shiga gida, fita gida, shiga bayan gida, fitowa bayan gida, kwanciya bacci, tashi bacci, cin abinci, gama cin abinci, rayuwarki ta zamanto gaba ɗaya zikiri ne da ambaton Allah, to sai kiga kin samu nutsuwa a cikin zuciyarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah, ala bi dhikrillah tatma'innul qulub. Da haka ki kankame ambaton Allah akan harshenki, to sai ki samu nutsuwa ta zuci wadda za ta gadar miki da nutsuwa ta zahiri a cikin rayuwarki da zamantakewarki ta aure. Abu na biyu shine ki ɗauki auren shi karan kansa a matsayin ibada. Ba irin yadda ake ɗaukan aure kamar wani abu ne na al'ada ko wani abu ne na yau da gobe ba. Yarinya kawai idan ta taso ta kai shekarun aure, kawai a al'adance an saba idan ta gama secondary school ta samu miji za a yi mata aure. Shikenan ni ma haka na taso na gani ana yi, an yi wa babata, an yi wa yayyena, ni ma na shiga sau. Kawai aure kamar wata hanya ce da ɗan adam kawai yake bi. To wannan ɗaukan da ake wa aure a wannan yanayin yana daga cikin abubuwan da ya sa ba a jure ma wa rayuwar auren karan kanta. Shi sa in sai ki ga yarinya daga an yi aure ba a je ko ina ba, an samu matsala 'yar kaɗan, sai ta riƙa ganin kawai ni na gaji, zan yi saranda in watsar. Tun farko ki ɗauka cewa ibada ce kuma hanyar neman aljanna ce. Da haka burinki yana sama. Babu wani buri da ɗan adam yake da shi a rayuwar shi da ya kai burin samun aljanna. Da haka ya zamanto kina da hadaf ali, ma'ana kina da manufa mai girman gaske. Ke wannan auren kin ɗauke shi hanyar neman yardar Allah, hanyar samun aljanna da ba burin da ya kai ta. To in kika sa wa ranki wannan ibtigha'a mardatillah, neman yardar Allah Maɗaukakin sarki, to sai abubuwa da dama su zo miki a sauƙi. Kuma za ki jure wa rayuwar auren da irin ƙalubalen da akan iya fuskanta a cikinta na yau da gobe. Labudda rayuwa za a iya samun damuwa a ciki, za a iya samun abin da rai ba zai yi daɗi ba. Amma duk idan ana hango waccan babban manufar, to me zai faru? Za ki ji kin jure saboda kin yadda cewa kin ɗauki hanya ne ɗoɗar ta neman aljanna, to bari ki jure ma wa wannan hanyar domin ki samu ki gaiga abin da kike so ki kai. Allah Maɗaukakin sarki ya cikin hikimarsa da hanyar da ya samar wa ma ‘ya'ya mata musulmi ta neman aljanna shine akwai rayuwar aure. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi ingantacce, idan mace ta sallaci sallolinta guda biyar, ta yi azumin watan Ramadana, ta kare Mutuncinta, ma'ana ba ta yi alaƙa da wani namiji wanda ba na aurenta ba, sannan ta yi wa mijinta biyayya, to ranar gobe kiyama za a ce da ita, shiga daga cikin ƙofofin aljanna wadda kika so. Da haka duk wata mace da za a ce yau za a yi miki aure, ko kuma a matsayinki na matar aure, to ki sa wa zuciyarki cewa ga fa babban manufar da take gabanki, abinda kike so ki tike gare shi shine me? Aljannar Allah Maɗaukakin sarki. In kika sa wannan a zuciya, to za ki samu nasara mai yawan gaske a cikin gudanar da al'amura da zamantakewa na rayuwarki. Abu na gaba wanda yake mai matuƙar muhimmanci a zamantakewa ta aure shine mace ki yadda cewa ke mace ce. Ki yadda cewa ke mace ce. Wannan yana daga cikin fitintunun da muke fama da su a zamantakewa da rayuwar aure yanzu. Mata da yawa da irin abubuwan da muke samu na baƙin tunani daga gurin Turawan yamma, muna ɗaukan cewa kanmu ɗaya da maza. In an ce wannan mijinta ne, to sai ta riƙa ganin kamar daidai take da shi. Wata za ta yi mamaki in na ce haka. Ki ƙaddara ko da a zuciyarta bata ji cewa ɗin nan fa daidai take da shi ba, aikinta da abin da take gudanarwa yana nuna hakan. Idan an ce mata ta yi, sai ta ga dama za ta yi. Me take nunawa? Ba isa a gaya mata ba. In an ce ta bari, sai ta ga dama za ta bari. Idan an ce ga shi abin da ake so a yanayin da ake so, gani take ita ma tana da damar da za ta yi yanda take so, ba yanda aka bata umarni ko aka ce ta yi ba. Da haka a irin wannan yanayin kin ɗauki kanki cewa matsayin ku ɗaya da namiji, bayan Allah Maɗaukakin sarki ya riga da ya sa ƙiwama tasu a kanmu, ma'ana suna sama da mu. Cikin hikimarsa da isarsa da ikonsa ya ƙaddara haka ɗin, wanda ya dace da kowanne a ciki an ɗauke shi an sa shi a gurbin da ya dace da shi. Namiji a matsayin shi na mai jura, wanda zai ɗauki ƙarfi ya fuskanci ƙalubale da wahalhalu da abubuwan da ke ba za ki iya fuskanta ba, sai aka sa shi ya zamanto me yana da ƙiwama a kanki. A matsayin shi na mai wanda hankalinsa ya fi naki cika, wanda juriyarsa ta fi taki, wanda duk wani abu da ake buƙata na ya zamanto an baje ƙwanji a kan shi ya fi naki, sai aka sa shi a gaba. Ke kuma da kike mai rauni, mai raunin hankali, mai raunin halitta, sai aka sanya ki ki kasance a ƙasan shi domin shi ya baki kariya kuma ya saita ki. Da haka ki yadda ke mace ce a rayuwar aure, to zaki zauna lafiya. Amma sa'ilin da kika ji cewa zaki iya yin fito na fito, ko zaki iya karya wannan ƙa'idar da Allah Maɗaukakin sarki ya halicci ɗan adam a kanta kuma ya sunnanta shari'a shi a haka, to kin ɗauki hanyar shan wahala, ba za ki zauna lafiya a gidan aurenki ba. Abu na gaba wanda yake da matuƙar muhimmanci a zamantakewa ta aure shine har kullum ya kasance kina kallon alkhairi ba sharri ba. Duk mutumin da zaki zauna da shi a rayuwa, ba ma miji kaɗai ba, kowane ne shi, idan ya kasance abin da zaki mai da hankali a kan shi shine ba daidai ɗin da aka miki ba, kuskuren da aka miki, laifin da aka miki, to gaskiya bana tsammanin zaki rayuwa mai daɗi da shi. Mace mai wayo kullum tana kallon ayyukan alkhairin da mijinta yake mata ne sama da kuskurewar da yake mata. Sai ya zamanto ko da ranki ya ɓaci, ko da an samu matsala, to ya zamanto wannan alkhairin su zaki tuno sai su riƙa tausar zuciyarki. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tansawul fadla bainakum. Mijinki ya auro ki, ya aje ki a gida, ki ɗauka cewa wannan wajibi ne da Allah Maɗaukakin sarki ya masa umarni da yayi. Da haka ba ke ce mai umarnin ba, Allah ne yayi umarni. Idan da ya so wataƙila sai ya tauye miki hakkin naki, kuma mu ga yaya za a yi. Da yawa suna nan suna zaune a irin wannan rayuwar wadda take mai kunci, mara daɗi, mara mu'amala mai daɗi da mazajensu. To idan ya zama Allah ya yi miki ni'ima da miji wanda yake kare miki hakkinki da cinki da shanki da suturarki, wataƙila har da lalurorin rayuwa, wata ko barka za ta je, ala kyauta, ala sanya alheri, sai an miƙo mata abin da za ta bayar. Duk wani abu da yake mace tana buƙatar namiji ya tsaya da ita, wata za ta yi karatu, za ta yi jami'a, za ta yi kaza, duk zai tsaya ya zamanto mata kariya ko katanga akan waɗannan abubuwa. To wannan yana daga cikin abubuwan da mace ya kamata ta sa su nasba ainaiha, ma'ana ta riƙa yawan tuna su a zamantakewa ta aure. Ki kalli meye abubuwan da ya miki na alkhairi, ko da saɓani aka samu, to sai ki lallashi zuciyarki da wannan ayyukan alkhairin da ya miki.
To sai ki zauna lafiya. Amma idan yana da alkhairi guda 10, dan ya kuskure a guda biyu, guda uku, sai ki ɗauki wannan shi zaki ta faɗa, shi zaki ta yayatawa, shi zaki adana a cikin zuciyarki kaɗan kaɗan kina tuna, to ba za ki ga alkhairinsa ba, kuma ba za ki zauna lafiya da shi ba. Kuma ko ba shi ba, duk wanda za ki zauna da shi, dole Hausawa sun ce zo mu sauna zo mu saba, ɗan adam tara yake bai cika 10 ba, nakan ce wani ma bakwai yake ba tara ba. To in dai ya kasance ba za ki kalli wannan alkhairi bakwai ɗin ko alkhairi taran ba, wannan guda ɗayan ne zai tsone miki ido, ta ba za ki samu rayuwa wadda take cike da nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Abu na gaba wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci shine ki yadda da mijinki. Ki yadda da mijinki. Wata yanzu za ta ce, haba, namiji fa ba ɗan goyo ba, namiji ba a yadda da shi, namiji kaza, namiji kaza. Ba ina magana a wannan ɓangaren ba ne, ina magana a cewa duk abin da kika sa mishi shakka a mu'amalarki da shi, to ba za ki nutsu da shi ba. Ko menene shi, ko ‘yar aiki ce kike da ita, idan kina shakka a kanta, ba ki da yadda da ita, za ki zauna da ita da nutsuwa? Ko me za ta yi na motsi a gidan, ba ki da nutsuwa. Da ta motsa gani za ta yi miki wani abu na ba daidai ba, ko za ta yi kaza, ko za ta yi kaza. To kwatankwacin haka ne irin matan da ba su yadda da mazajensu a zamantakewa ta aure ba. Idan mijinta yana waya, zuciyarta ta dinga bub bub bub, da wa yake waya, me yake cewa? In mijinta ya fita, ina ya tafi? In yayi dare bai dawo ba, to ina ya tsaya har yanzu bai dawo ba? Daga ya dawo ya shiga wanka ko ya zagaya ban ɗaki, ta ɗauki waya ta kama dubawa me duk me ya kawo wannan? Ba yadda. To ba za ki rayuwa mai aminci ba. Dole ki sa ma wa zuciyarki ke abin da ya bayyana a gare ki yake na zahiri, da shi zaki hukunci. Ki samarwa da zuciyarki yanci na samun nutsuwa da kwanciyar hankali. Wannan abokin rayuwar ki ɗauka cewa abin da kika gani na zahiri, to da shi zaki hukunci. Abin da yake yi miki ɗin nan ke shi kika sani falle ɗaya, baki san bayan ba, in ma bayan ba haka ba ne ba, baki bi diddiki ba, baki nema ba, abin da yake gaban shi gabanki da shi zaki hukunci. Wannan yana daga cikin abin da yake damun mata da yawa yanzu a zamantakewa ta aure, zargi. Zargi, motsi kwakwara idan miji yayi sai a hau lissafi. Kaza ne ko kaza ne ko dalili kaza ne ko wace, shikenan sai ki hana zuciyarki nutsuwa, ki hana zuciyarki jin daɗin abin da kike samu na jin daɗi, saboda kin sa zuciyarki a shakka, kin kasa tsayar da ita a guri guda, bare ki ga ni'ima da falalar da Allah Maɗaukakin sarki ya miki. Babban abu wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci ne a zamantakewa ta aure shine sai an yi wa juna uzuri. A zamantakewa gabaki ɗaya ta rayuwa ba za ta yiwu ba idan babu uzuri, idan babu ba wa juna hanzari, idan babu kyautata zato, ba za a zauna lafiya ba. Da haka ki zamanto mai ba wa mijinki uzuri yayin da ya kuskure miki akan wani abu, kamar yadda ke ma kike so ya baki uzuri idan kika kuskure a wani abu. Idan ya fita ya je ya dawo, ya saba da zai dawo gida muƙaddara bayan magariba, yana so ko bi ɗabi'a kin saba idan zai dawo a wannan lokacin zai zo ya tadda abincin shi, kin shirya mishi, zai zo ya zauna kawai ya ci abinci ya sha ruwa, wataƙila ya fita ya sallar isha'i ya je uzurinsa. Wata rana yau da gobe ta ɗan adam, wani dalili sai ya gifta, sai baki samu kin kammala abincin nan akan lokaci ba har ya shigo. Da yayi faɗa ko ya nuna ba daidai ba, sai kin ji me? Sai kin ji babu daɗi. Ba za ka min uzuri ba, kullum ina yi, kullum ina yi, amma yau ɗaya baka gani ba. Kin ji babu daɗi saboda bai baki uzuri ba. To haka ne shi ma zai ji babu daɗi ran da baki bashi uzuri ba. Da haka dole rayuwa sai ana kyautata wa juna zato, ana ba wa juna uzuri. Kin gan shi a wani yanayi na daban, ki kaddara cewa wani abu ne yake damun shi ko wani ne ya ɓata mishi rai. Bai kawo muku yanda ya saba kawo muku ba, ki bashi uzuri na cewa watakila bayi da shi ne, sanda yake da shi ya kawo da yawa. Kin ce za ki fita, an hana ki fita, an ce a'a ba yau ba, ki kaddara akwai dalilin da yasa ya ce min kar in fita. Bari in kyautata mai zato in yi haƙuri a rashin fitar da yanzu ya ce min kar in yi. Kin nemi wata buƙata kin ce a yi miki, ya ce miki ba ni da hali ko ba zan iya ba ko ba zan yi ba, bai gaya miki uzuri ba, ke nemo uzurin ki sa mishi saboda ki hutar da zuciyarki kuma kar ki katangarda a zamantakewar ku. Dole rayuwa sai ana ba wa juna uzuri kuma ana gaya wa juna gaskiya na gane abin da yake na ni'ima da Allah ya yi miki a cikin zamantakewarki. Ki sani cewa rayuwar aure Ko rayuwa ga baki ɗayanta tana daga cikin manyan abubuwan da zai sa mutum ya samu nutsuwa na zamantakewar aure, ka yadda da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka na ni'ima. Idan ya kasance kin yadda da mijin da Allah Maɗaukakin sarki ya baki a matsayin cewa ni'ima ce a gare ki, wata bata samu miji nagartacce irin naki ba. Kina da miji mai kula da addininsa, zai je sallolinsa na jami'i a masallaci, zai nemo duk gwargwadon abin da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi zai kawo muku, zai baku. Bukatar ki idan ta taso zai tsaya miki a kai, duk abin da yake ya shafe ki ko ya shafi ƴaƴanki zai tsaya muku a kai. To ki gode wa Allah. Kar ki kasance mai leƙe-leƙe da hange-hangen rayuwar waɗansu. Wannan yana daga cikin abubuwa da suke musibar mata, musamman yaran mata a zamanin nan. Ƙawata wance tana ɗaura zani iri kaza, ƙawata wance tana riƙe da waya iri kaza, ƙawata wance abu kaza mijinta yake siya mata, ko tana hawa mota, ko tana kaza, ko tana kaza. Ke sai ki me kasa gane ni'imar da Allah ya miki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya wayi gari yana zaune a mahallinsa cikin aminci, cikin nutsuwa, ba kya tsoron cewa ga yaƙi ya tunkaro, ba kya tsoron cewa nan gidan gidan haya ne za a zo a kore ku, ko kuma a'a a gidan hayan ne ba kya tsoron cewa ba a biya kuɗin hayan ba za a zo a kore ku. Kuna da abin da za ku kai bakin ku ku ci, ba sai kin tafi roƙo ko tashin hankali ko yara su dake rasa me zaki ba su ba. Wallahi Allah ya miki sutura, Allah ya miki babban ni'ima. Da haka ki kalli abin da Allah ya miki na ni'ima sai ki samu nutsuwa, sai ki samu kwanciyar hankali. Khudhil qana'ata min dunyaka warda biha law lam yakul laka illa rahatul badani. A duniyan nan in baki samu nutsuwa da abin da Allah ya azurta ki da shi ba, to ba za ki samu nutsuwa da komai ba, domin abin da kike kwaɗayi na saman nan ko da an baki ba zai wadatar miki ba, zai isar miki ba. Ya ishe ki ni'ima kaɗai a ce miki mai lafiyan nan da Allah Maɗaukakin sarki ya baki kaɗai ta ishe ki falala. Da yawa suna can a kwance a gadon asibiti, wani ma bai san inda kansa yake ba, fata yake, mafarki yake ya ga ya zama kamar ke. Ke kuma kin raina abin da Allah ya yi miki, kina kallo ta sama da ke. To ba za ki samu nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Kullum za ki kasance cikin raina abin da Allah Maɗaukakin sarki ya miki na ni'ima, kuma cikin raina ƙoƙarin da mijinki yake a kanki, wanda wannan idan ya zamanto ya fahimce shi a aikace ko a magana da zaki furta da bakinki, to ba abin da zai gadar mishi sai sarewar gwiwa. Wataƙila ma yau da gobe ya ji kin fita a zuciyar shi saboda kin kasa gane ni'imar da Allah Maɗaukakin sarki ya yi miki. Mace nagartacciya kullum tana kasancewa ne a cikin bashashatul wajh, fuskarta da fara'a, fuskarta a sake. Idan mijinta ya sallama ya shigo gida, to zai samu fuskarta a sake ba a ɗaure ba. In ya kalle ta za ta yi mishi murmushi, za ta faranta mai zuciya. Wanda ma ya shigo gidan ba miji ba, idan ya shigo zai shigo da daɗin rai. Hausawa sun ce wai shimfiɗar fuska ta fita dabarma. Shi sa saboda muhimmancin da hakan yake da shi a addinance, addinin musulunci ya sanya murmushin ma sadaka ne. Tabassumuka fi wajhi akhika sadaka. To kuma sadakan nan in kina ganin kin yo wance kin ta zamo sadaka, kin yo wani kin samu lada, ina ga mijin da kike aure. Ta haka ki kasance mace wadda take mai fara'a ce, wadda take mai sakin fuska. Mijinta idan ya shigo gida ba zai ga fuskar ta daure, me aka yi, ni ba komai, ba gaira ba dalili. Ki riƙa menene ake cewa a Hausa, ki riƙa cika kina batsewa ba a yi miki komai ba. Mijinki ya saba da ganin fuskar ki a daure, shikenan damuwarki ma da rashin damuwarki ba zai gane ba, saboda mai kullun ke fuskarki a cikune take, babu fara'a, babu annuri a ciki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin sifarsa shine me mutum ne shi mai murmushi. Sahabbansa sun rawaito daga cikin ɗabi'unsa da halayensa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai fara'a, da an kalle shi yana yin fara'a, saboda mai fara'a tana sanya nutsuwa a zuciyar wanda ya kalle ka kai mishi. To don haka ki yawaita fara'a ga mijinki musamman, sannan kuma da duk wanda zai shigo gurin zamantakewar ki ko cikin gidanki, ya kasance an san ki cewa ke mace ce wadda take mai farin ciki a fuskarta, kuma za ta tari mutum a cikin yanayi na fuskar da za ta ba ma wa mutum nutsuwa da kuma mu'amala da zamantakewa da ita. Abu na gaba wanda yake shi ma mai muhimmanci ne shine ki karɓi mijinki a yanda yake. Ki karɓi mijinki a yanda yake. Wata za ta ce ko mummunin halinsa, ko mun rashin kyautawarsa, Komi kaza, komi kaza. To yana da kyau ki gane cewa akwai wasu abubuwa a rayuwa da idan mutum yana aikata su, ba wai muninsu ya kai na cewa har a kyamace shi ko a guje shi a kansu ba. Sannan akwai abubuwan da ko da muninsu ya kai haka ɗin, ba a guje wa mutum a kansu ta karan farko, sai an yi ƙoƙarin haɓɓasa da kawo sassauci akan wannan ɗabi'u ko wannan halaye. In na ce ki karɓi mijinki a yadda yake, to ina nufin kar ki kasance mace ce wadda sai kin yi da ƙarfin tuwo kike tunanin zaki canja komai. Mijinki yana da wasu ɗabi'u da zuciyarki ba ta so, to ki gane fa cewa ba haifar shi kika yi ba, aurenki yake yi, ke mace ce kuma a ƙasan shi kike. Da haka ki yi ƙoƙarin bin a sannu-sannu gurin kawo canji da sauyi akan ɗabi'un da kike ganin cewa yana yi wanda ba su dace ba, ko yana yi miki ba kya jin daɗi. Amma in kika ce za ki yi amfani da ƙarfi ko da nuna isa, bata dace da ɗabi'arsa ba da halittarsa, domin shi namiji da'iman jinsa yake yi a sama da ke. Ku tambayi masu ‘ya'ya maza da mata a tare. Za ki iya jero ‘ya'ya mata uku, huɗu, biyar, ki haifi namiji ƙaramin ƙaninsu, amma da ya fara tasawa me yake so? So yake fa shi daban ne, shi namiji ne a gida. Haka ne ko ba haka ba? Sai ku ga da ya ɗan kai shekara 8, 10, shi ma yana ɗan so ya riƙa bada wani umarni da an ɗan mai abu ya riƙa ganin an raina shi. In kina da ƙanne maza su suke bin ki, wata rana sai ki gani suna miki magana kamar su ne suke saman ki, ba ke ce kike saman su ba, saboda ɗabi'ar su a haka take. Da haka mace mai dabara za ta karɓi mijinta ne a yanda yake, matuƙar ba yana da mummunan ɗabi'a ko halin da addini ya ƙyamaci a rayuwa da shi ba. In tana so ta kawo mai canji, to ta yadda cewa shi namiji ne, ba ƙarfi yake buƙata ba, bi a sannu yake buƙata. Ina fatan kun gane. Ke mace 'yar dabara ce, 'yar bi a sannu ce, 'yar hila ce, kyakkyawar hila, sai ki amfani da tasirin da kike da shi a gurin miji. Ki yi amfani da fahimta da basirar da Allah Maɗaukakin Sarki ya baki da bi a sannu domin kawo gyara a wasu abubuwa da kike so ya kawo gyara a ciki na nagartar rayuwarsa ko ɗabi'unsa ko halayyarsa. Amma in kika ce da ƙarfin tuwo zaki mishi, to lallai ba za a kai ga inda ake so a kai ba, domin shi zai ɗauka kin raina shi ne, kin ki bashi girman shi, to sai a zo garin ki maganin matsala ɗaya sai ki gayyato wata, kamar yadda Hausawa suke cewa a ɓata goma ɗaya bata gyaru ba, sai ki zo gaba ɗaya al'amarin ya dagule. Idan an samu saɓani da miji, kada ki yi ƙoƙarin ki faɗaɗa saɓanin da yake tsakaninki da mijinki. Har kullum ita matsala me ake so a yi? Taƙaita ta ake so a yi, ƙanƙantar da ita ake so a yi, ba girmar da ita ba. Da haka in matsala ta faru ta zamantakewa tsakaninki da mijinki, ko abin da ya shafi mu'amalar ki ke da shi ne, ko abin da ya shafi wasu ne da za su shigo gidan, ko matsala ta 'yan uwa, ko ma mace iri ce matsalar, ki yi ƙoƙari ki taƙaita ta, kar ki batta ta yi girma, kar ki batta kuma ta yi rassa. Wasu matan sun ɗauka cewa idan suna ɓacin rai da miji, su fushi da shi, su banza da shi, zai dawo ya same ni ne. Ai ina nan ni dole ce, duk fushin da zai yi zai gaji ya sauko. Ya da haka? Bayan mun san manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi labarin daga cikin matan aljanna akwai matan da, ko mu ce nau'i na cikin matan da suke samun rabo na aljanna, ya lissafa wata sifa ta musamman, ya ce akwai daga cikinsu matar da idan mijinta ya yi fushi za ta zo ta same shi ta ce, idona ba zai yi tozali da bacci ba a daren nan na yau sai ka yi haƙuri, ka yafe min, ka yadda da ni. Amma wata ina jin wallahi jin daɗi take yi da matsala tsakaninta da miji. Ta yi ta kumbure-kumbure a gida, a yi kwana kaza ba ta mai magana, da abinci a zuwa ajiye mai ba za a bi ta kanshi ba, tana ganin wata burgewa ce ko wata isa. Wannan ba kyakkyawar ɗabi'a ba ce. In kika yi haka, in da kawai kun samu saɓani ne na magana, to yanzu kuma kin me? Kin ƙara samar da wasu matsalolin. A hankali a hankali kin sabar mai da ya saba da fushinki, ya saba da rashin walwalarki, ya saba da rashin hira da zaki mishi, ya saba da kaza, ya saba da kaza. Zaki zo lokacin da kina yi ne wai kina niyya ki karkato hankalin shi, kuma ba zai karkato ba, saboda me? Kin tarbiyyance shi akan haka. Da haka idan matsala ta faru, a takaita ta a cikin gida inda ake da za a iya maganinta. Idan ke da shi ne matsala za ku yi maganinta, to kake shigar da na uku. Idan yanzu yanzu matsala take buƙatar a yi maganinta, to karki barta ta kai anjima.
Ina fatan kun gane. Idan kuma lallai wannan matsalar sai wani ya sako baki, wane ne wanin nan? Mutum ɗaya idan ya sako matsala za ta wuce, to kar ki kai biyu. Abin da dai ake so, matsala a takaita ta, kuma kar a girmama ta. Abin da bai kai ya kawo ba, wasu matan kamar jiran jidali suke yi. Abu kankani shi kenan ta dinga kwazozo, to ta dinga kwazawa, ga mita, ga maimaita zance, ka yi min kaza. Wani kuskure zai faru yau, da laifin jiya da na satin da ya wuce da na bara da na shekara kaza, duk sai ta yo bitar su. Ai dama ka yi min, ka taɓa min, ka yi kaza, ka shikenan. Laifi kankani sai ki me mayar da shi ya zamo babba. To dan Allah mu yi ƙoƙari mu kaucewa irin wannan ɗabi'ar, domin tana tasiri sosai a zamantakewa ta aure. Za ki sa mijinki tun yana ta taki har ya daina ta taki. In ke mai yawan mita ce, mai yawan kwazozoto ce, wallahi ko 'ya'ya kike da su, kina da mai yawan kankara a cikin yaranki, da ya taho daga nesa, tun kina tare mai faɗa, in ya zo, kin ga wane ya min kaza, ta ki kwala wane kira nan, me yasa kai mai kaza, me yasa kai kuka yi mata kaza, kar ku daina. In da watakila har duka kike yi in an mai, ko kuma ke ma ki hukunci, har zai dawo za a hankali a hankali za a kai matakin da da ya tauca ki, dan Allah ya haƙuri, je ka, saboda me? Kin gaji. To ɗabi'a ce ta ɗan adam, ɗabi'a ce ta ɗan adam. Ko ƙarar kike kaiwa, tun kina kaiwa ana saurara ki, ana saurara ki, ana ita taki, wallahi ko a ƴan uwanki ne, sai an kai matsayin da wataran kina maganan ma kawai sai a maida abin kamar hira. Saboda me? An gaji. Da Allah, irin matan nan da za ku ji an ce mace ta shekara 20, ta shekara 30, 40, ba a taɓa yi musu sulhu da miji ba, ba ta taɓa yaji ba, ba ta taɓa kai ƙara ba. Kar fa mu ɗauka cewa wai ba a samun matsala ne. Ana samu. Saboda su ma 'yan adam ne kamar mu, dole akwai saɓani, akwai rashin fahimta, akwai kuskure, akwai ganganci, duk zai iya giftawa. Amma meye dalilin da yasa aka jure ɗaka ba a samu wannan abubuwan da wasu za su ji har ya zamanto suka zamanto a baban buga misali? Shine mai jure wasu da ɗaukan matsala cewa a yi maganinta yanzu yanzu, kar a batta ta girma, a takaita matsala, kar a girmar da ita. Da haka mace mai dabara kullum ba ta yadda matsala ta ja dogon zango a gidanta, kuma ba ta yadda ƙaramin matsala ta zamanto babba, saboda mai kullum ita zaman lafiya take so a cikin gidanta, ba so take ta samar da rashin nutsuwa ko rashin kwanciyar hankali ba. Ta yadda gidanta nan ne duniyarta, kuma nan ne neman aljannar ta yake a ciki. Don haka tana so ta samu nutsuwa, ta taƙaita wa kanta matsaloli a cikin zamantakewarta ta aure. Abu na gaba wanda yake shi ma mai matuƙar muhimmanci ne wurin mu'amala da maza, shine ki kasance mace wadda ra'ayinta ra'ayinta ne, amma ba za ta farlanta wa miji ra'ayinta ba. Wasu matan suna da matsala, idan ya kasance ra'ayinki ya sha bamban da namiji, to ba da ƙarfi ake mai ba. Yanda na faɗa ɗin nan tun ɗazu, wannan ƙiwamar a halittarsu take. Da haka kar ki kasance mace da in kina da ra'ayi, miji ya ce kaza, ke ki dage kawai dole ke yanzu yanda kike so haka za a yi, ni kazan nan da kace kaza za a yi. To namiji baya son mace mai taurin kai. Mace mai taurin kai ba ta samun kan namiji. Ko da kun sha bamban a ra'ayi, ko da ra'ayinki ya fi nashi dacewa, bi a dabara da sannu-sannu a matsayinki na mace, kamar yadda na faɗa tun a farko, ki yadda ke mace ce. Wannan yana daga cikin yadda da cewa ke mace ce, shine ke yar dabara ce, yar bi a hankali ce, ba mai fito na fito bace ba. Ai mace dama ba a santa da rigima ba, domin ba ta da ƙarfin da za ta yi rigima. Da haka a hankali, a sannu sannu, eh to haka ne abin da ka ce ɗin nan, haka ne, haka ne, to amma da sai nake ganin kamar da kaza ko wani, da wannan uslubin da zaki mai za ku warware. Wani kuma sai an gwada ya ga abin bai yi ba, sai ki ce to ko a yi kaza. Amma daga ya ce a'a, ni dai da ba kaza ba, to wannan a'an tana yi wa namiji susa a zuciyar shi, zai ga kawai an raina shi ne, ko ba a yadda da tunaninsa ba, ko wani abu ne dai na rashin ganin girmansa. Ki zamanto mai dabara gurin farlanta ra'ayinki ko bayyanar da ra'ayinki ga mijinki cikin dabara, sai ki ga ya ɗauka, amma ba cikin ƙarfan ƙafa da nuna cewa ke dole sai an saurare ki ba. Kar ki kasance mace mai riƙo. Mace mai riƙo, akwai mata masu riƙo bi ɗabi'a. Za a yi ba wai ba za su yi haƙuri ba, ya wuce, amma fa yana nan a ƙoƙon zuciya. To ina za a samu nutsuwa? Ba za a samu nutsuwa ba. Kullun zuciyarki tana nan cike kamar wata taska ce ta adana munanan al'amura da suka faru a zamantakewarki ta aure. Mijinki ya gaya miki baƙan magana, kin adana. Yau ya yi miki kaza, Kin adana. Gobe abu ya faru a dangina, ni bai ma yi min jaje ba, bai ma je yayi kaza ba. Kin adana, kin adana, zuciyarki sai ta zamanto kamar wata taska ce ta baƙaƙen duwatsu da kike ajiyewa suna miki nauyi a cikin zuciya. Dole ne ki warware zuciyarki, ki wanke ta daga munanan al'amura ko saɓani ko damuwa ko rashin fahimta da yake iya giftawa a zamantakewar ta aure. Amma in za ki kasance mace mai riƙo, wallahi ba za ki zauna lafiya ba. Kullum wannan abin shi zai riƙa damun ki. Ko da an miki alkhairin, ko da an miki ihsanin, wannan abubuwan da kin riga da kin cika zuciyarki da su ba za su yi tasiri ba. Wuri ne ya zamanto an cika shi da baƙin inki, ana ta zuba baƙin inki, baƙin inki a cikin wuri. Kina tsammanin an zo an ɗan ɗiga fari zai kasance ya mayar da wannan abin ya zama fari? Ba zai zama ba. So amma in kullum kika cika zuciyarki da alkhairi, alkhairi, alkhairin da mijinki ya miki, kika tara shi, ya zamanto shine ma'adanar zuciyarki, to ko baƙin ya ɗiga zai me? Zai sane, saboda farin ya fi baƙin yawa. Da haka mace wadda take son ta zauna lafiya a gidan mijinta, idan saɓani ya faru ko rashin fahimta ko rashin kyautawa, to tana bashi baya ne. Ba wai dan bai dame ta ba. Ko da ya tsaya miki a rai, ki ri ƙoƙari ki riƙa mantar da zuciyarki shi. In kika tarbiyanci zuciyarki akan haka, sai ki zauna lafiya. Amma in kika kasance mai riƙo, to lallai ke karan kanki ba za ki samu nutsuwa ta zuciya ba, ballantana ki samu kwanciyar hankalin da ake buƙata a rayuwa da za ta gadar miki da neman aljannaki yanda ya kamata. Mace wadda take mai wayo, mai dabara, to tana kasancewa mai ba wa al'amuran da suka shafi mijinta kulawa ta musamman. Ta ɗauka mijinta shine number one. Duk abin da ya shafi mijinta to mai muhimmanci ne a gurinta. Duk abin da ya shafe ta ko ya shafi wani nata zai biyo bayan abin da ya shafi mijinta ne. Ko menene ya kasance al'amarin mijinta shine a kan gaba. Za ta ba wa al'amarin shi kulawa. Magana idan yana yi, za ta tsaya ta saurare shi, domin ta ɗauka cewa ba wata magana da ta kai tashi muhimmanci idan dai ɗan adam ne zai zauna yi mata. Idan ya zo da damuwar shi, to za ta taya shi neman mafita, domin ta ɗauka cewa damuwar shi damuwar ta ce, dole ta tsaya mishi gurin neman mafita akan abin da ya shafi damuwar shi. ‘Yan uwan shi tana ɗauka cewa ‘yan uwanta ne, domin me? Mijinta yana da muhimmanci a wurinta. Duk abin da yake da alaƙa da mijinta to ya zamanto na musamman ne, na daban. Akwai irin matan da wallahi daga shiga gidajensu zaki gane cewa waɗannan sun san kansu kuma suna ganin girman mazajensu. Domin daidai da kwanon cin abinci an ware wa miji na daban, an mishi shi na musamman, kuma wanda wannan shine yana daga cikin kyawawan tarbiyya da yake a ƙasar Hausa. Kwanon mai gida daban yake, haka ne ko ba haka ba? Kofin shan ruwansa daban yake. Tun ma lokacin rayuwa bata kasance mai yalwa da wadata irin yanzu da abubuwa na ƙyale-ƙyalen zamani suka zo ba. Langa da tuwon miya da kwanon miya na miji daban yake a gida. In mai ɗan dama ce, silbarta tuwo da miya ta miji daban take. In ma mai kula ce ko filas ɗin ko ma dai meye za a ce mishi, namiji daban yake, da tiran ɗora abincinsa, da kofin shan ruwansa, da komai nashi na musamman ne. Yara ma sun sani nan kayan mai gida ne, babu wargi. Amma mu duba mu ga irin rayuwar da mu muke yi yanzu da yawa a gidan daji. In kika je, plate ne, shine dai, shine dai, idan ƙawarta ta zo da shi za ta zuba mata, idan waye ya zo da shi ne kuma shine in ya da za a ɗora mai a tire a kai mishi. Ba mai da shi cewa na musamman ne. Wannan yana daga cikin kuskuren da yanzu da yawa mata suke faɗawa a ciki. Da haka mace wadda take mai dabara tana ba ma wa mijinta cewa ya fi komai muhimmanci a cikin rayuwarta. Idan ya dawo gida tana zaune da baƙi, to ba ta zauna ta ci gaba da hirarta ba, da sharholiyarta da kaza da kaza. Za ta tashi ta je ta yi mai sannu da zuwa, ta ji bukatunsa, ta yi mishi abin da yake buƙata. Idan ya mata izini, sannan ta dawo gurin baƙinta. Amma ta tana daga zaune, mai gida ya shigo, sannu da zuwa, ta ci gaba da hira da baƙinta. Ana yi ko ba a yi? Ana yi, saboda bata ɗauka cewa shi mai muhimmanci ba ne ba. Bata ɗauka cewa na musamman ba ne ba shi. Allah ya ɗora mishi wani, ya ɗora mata wani hakki wanda yake na kula da shi, na girmama shi da darajta shi ba. Abin da duk yake da alaƙa da miji na musamman ne, sawa'un wannan abun mutane ne na mu'amala, ko kuma wani abu ne da yake amfani da shi, ko kuma ko menene yake da alaƙa da shi ta kai tsaye, to ita tana ɗaukan cewa wannan yana daga cikin abin da za ta bashi wata kulawa ta musamman. Shi yasa Idan muka bibiyi tarihin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, za mu gane irin yadda matan shi suka bashi matsayi da daraja a matsayin shi namiji. Kar ki ce ai su matan annabi ne, ai shi annabi ne. Muna magana ne a matsayin mu'amala ta zamantakewar aure. Duk abin da ya shafi annabi sallallahu alaihi wasallam, to matan shi suna mai mu'amala ta musamman. Su saurare shi idan yana magana. Abin da duk ya zo da shi, to za su tattaro hankalinsu su aza a nan gurin, ya zamanto sun ba ma wannan al'amarin nashi kulawa. Duk abin da yake buƙata a matsayin shi na namiji ana ƙoƙarin a sauke mishi. To wannan shine mace wadda ta san kanta kuma take neman aljanna da gaske, domin Allah ya sa aljannata a hanyar wannan biyayyar take. Dan haka ya kamata ai musulmi duk mai hankali ya sani neman aljannarsa ya fi mai komai. Haka ne ko ba haka ba? To don haka Allah ya sanya neman aljanna ki a hanyar wannan mijin, don haka yana da muhimmancin da ya kamata ki fifita shi sama da komai da yake a cikin rayuwarki, ko ma menene wannan abun, kuma ko waye wannan mutumin da kike ganin cewa shi mai muhimmanci ne. Mace tana zamantowa ƙarfin namiji da ƙarfafarsa. Kun ga duk wannan ƙiwamar da muke ta faɗa, suna da ƙarfi, suna da ƙarfi, to wallahi akwai abin da namiji duk wani mataki da zai kai da yake ganin ya cika ya zama wani abu, akwai abin da sai ya samu mace ta ƙwarai ya haɗa kai da ita sannan zai kai ga wannan gacin. Kina da gudunmowa mai girman gaske da zaki ba ma wa mijinki gurin ci gaban rayuwarsa, gurin ɗaukakar sha'aninsa, gurin ingantar yau da gobensa, gurin samun nasarorinsa da cimma nasara a rayuwar duniya da ta lahira baki ɗaya. Da haka mace ta gaske tana kasancewa ta haɗa ƙarfi da ƙarfe tsakaninta da mijinta wurin samun nasarar rayuwa. Duk abin da yake ci gabansa ne, ko nagartarsa, ko kyautatuwar rayuwarsa, ko ta iyalansa, ki kasance kina bin sa sau da ƙafa gurin nuna mishi. Wani lokaci sai ku ga maza kamar suna da wata ɗabi'a ta rashin wayo ko da rashin bin diddigin al'amura. Kuma ba wai rashin wayo ba ne, ɗabi'ar su ce da Allah ya halicce su a kai. Mu mata muna da bin ƙananun abubuwa, ƙananu ƙananu mu gane. Yanzu bari in buga muku misali a nan gurin. Yanzu inda za a samu kishiyoyi guda biyu, sai wata ta yi da'awar a cikinsu su biyun nan ba ta da lafiya. Wallahi ke a matsayinki na mace kina kallon ta zaki gane rashin lafiyar nan ta gaske ce ko ta ƙarya ce. Haka ne ko ba haka ba? Amma wataƙila bawan Allah miskini da ya shigo ya ganta zai dibibice, saboda shi iya gaskiyar shi kenan, iya ganinsa kenan. Su maza ba sa irin kallon abu bidikkar da mu muke kallo mu gano menene yake ɓoye a ƙarƙashin wannan al'amari, saboda ɗabi'arsu. Mu kuma Allah ya hore mana sa ido da komai sai an gane yaya ne haƙiƙar shi, me yake ƙasa, me kaza. Dan haka abin da ake yi wani lokaci da gaske, musamman daga yar uwarki ne mace, nan da nan zaki gane. Abin da kuma kisisina ne da ƙwarewa a munafunci da iya juya al'amura, nan da nan zaki gane. So wannan basirar da Allah ya baki, ki yi amfani da ita gurin taimakon mijinki. Wannan kallon gano menene ya shiga can, menene ya ɓulla can, ki yi amfani da ita gurin taimakon mijinki da nuna mishi abin da yake zai zamanto alkhairi ne a gare shi. Ki zamanto mishi abokiyar inganta rayuwa, abokiyar neman aljanna, abokiyar nuna mishi abin da zai zamanto mishi alkhairi a cikin rayuwarsa. Idan gidansu kika je kika ga wani abu na kasawa ko na gazawa, ko bai kyauta a ce an yi kaza ba, ko bai kyauta a ce gidanku yana a matsayi kaza ba, nuna mishi alkhairi yayi. Kar ki kasance mai ƙyashi da ɗaukan ƴan uwan miji a matsayin abokan faɗa ko abokan gaba ko abokan yaƙi, ko ke da su kawai kishiyoyi ne kawai, ba wani abu na fahimta a tsakaninku. Ba haka rayuwa take ba. In kina da dabara, zaki nemi duk hanyar da zaki yi ki zauna da su lafiya, ko da fitinar aka zo miki da ita, ki yi ƙoƙarin cikin ruwan sanyi da laluma ki maganinta. Baki ma gane ana yi ba, ke ki san hanyar da zaki ki maganin matsalar, matuƙar ba Allah ya jarabce ki da fitinannin da ba yanda kika iya da su ba ne ba. Da haka dai ki gane saƙon da nake so in faɗa a dunƙule shine nagartacciyar mace tana zamantowa mace ce wadda za ta iza mijinta zuwa ga samun nasara ta rayuwar duniya da ta lahira baki ɗaya. Abu na gaba, ki zamanto mai lafazi. Kun ga maganan nan da kuke gani? Wallahi tana da matuƙar muhimmanci a rayuwa da mu'amala baki ɗaya. Tana da muhimmanci. Idan mutum ya kasance mai lafazi mai taushi, mai bi a sannu, mai zaɓen kalmomin da suka dace, mai amfani da yanayin da ya dace gurin isar da kalmominsa, to zai kasance Ya samu abubuwa da yawa sama da wannan da take da kaifin harshe, ba ta lura da lokaci, ba ta sanin da wani lafazi ne za ta yi wa miji amfani da shi. Ba za su zamo ɗaya ba. Saboda irin muhimmancin da daddaɗar kalma take da shi, addinin Musulunci ya sanya me alkalimatu tayyibatu sadaka. Daddaɗar kalma ma sadaka ce. Kuma mu duba mu gani irin yanda idan ya kasance mutum zai zo ya miki magana a lafazi na ruwan sanyi, na fahimta, na bi da lalima, yanda zaki anshi magana daga gare shi sama da wanda zai zo ya miki da faɗa ko da isa ko da gadara. Wani daga yanda zai zo ya fara miki magana kawai in kika gan shi a gadarancen nan, ko gaskiya ke faɗa, zuciyarki ba za ta buɗe ballantana ta me ta ansa. Da haka lafazi yana da matuƙar muhimmanci a mu'amala da zamantakewa, to musamman kuma idan aka zo zamantakewa ta aure. Wasu matan ba sa gane cewa wannan lafazin gama garin lafazi ne, ba za a yi wa miji magana da shi ba. A ita yadda take magana da ƙawarta haka za ta yi da mijinta, da hayaniyarta, da kalmominta, da rashin lura da lokacin, da duk abin da ya zo bakinta haka za ta kwaza ta faɗa, kuma tana ganin cewa dole a haƙura a saurare ta a haka. To muƙaddara ya saurare ki, ki sani cewa kina nan kina yi wa kanki lamba ne a cikin zuciyarsa. Ɗan adam bi ɗabi'a yana son sauraron abu wanda yake mai daɗi, sauraron abu wanda yake mai kyau. Ɓangarori daban-daban ɗin nan da na faɗa, da lafazin da za a yi amfani da shi, da lokacin da za a yi amfani da shi, da irin sautin da za a yi amfani da shi, dukka wannan wace mai dabara tana auna wannan a gurin maganarta da mijinta. Da haka ko buƙata za ta je wa da mijinta, ina so a min kaza, ta san yadda za ta bi cikin sauƙi, ta kwantar da kai, ta yi amfani da lafazin da ya kamata ya dace, ta samu abin da take so. Amma in ke kina jin ke isasshiya ce, za ki rasar da kanki ga abubuwa da yawa na alkhairi a gurin mijinki. Mu ɗauki tarihin matar Fir'auna, Asiya bintu Muzahim. Kullum ina buga misali da ku duba ku ga irin jabbaranci na Fir'auna da kangarewarsa da ya kai matsayin da har yana ikirarin cewa shi Allah ne. Ga mulki, ga isa, ga ƙafafa, ga ɗagawa ta ɗan adam. Ga irin yanayin da yake ciki na tsoro da firgici da cewa bokayensa sun gano mai za a haifi ɗan da zai zo ya zamanto maka fitina a cikin Banu Isra'il. Ya ɗauki ƙa'idar duk ɗan da aka haifa me makomarsa? A kashe shi, saboda kar a haifi abin da zai zamanto mai damuwa. Amma Asiya bintu Muzahim da yake mace ce wadda ta san kanta, sai ta yi amfani da lafuzan da duk waɗannan abubuwan da muka lissafa na tsoro, na isa, na mulki, na kaza na kaza, ta yi maganar da ta sa ya haƙura ya sauke daga kan wannan tsatsauran ra'ayin nasa, aka bar Annabi Musa ya rayu ba ma a gidansu ba, a gidansa. Saboda me? Tasirin kalma da irin yadda aka bi aka kwantar da kai, sai aka mai sauke duk wannan girman kai da izzar, aka sako da shi ya dawo zero point, ya sauka daga kan ra'ayinsa. To haka mace take a gurin miji. Kalmominki suna da tasiri. Nana Khadija radiyallahu anha, mu ga irin yadda ta yi amfani da kalmominta gurin samar wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama nutsuwa da kwanciyar hankali lokacin da wahayi ya zo mishi. Ya shiga hali na tsoro na ganin abin da bai taba gani ba, na shiga tashin hankalin da bai taba shiga irinsa ba. Da ya zo gida a firkice a tsorace, me ya faru? Bata ce shi ke nan mai gida yi mu ta mu ta same mu ni kaza, ita ma ta birkice ba. A'a, mace ce mai hankali, sai ta yi amfani da lafuzan da suka saman mai da aminci da nutsuwa a cikin zuciyarsa. Da haka ki san irin lafazin da zaki riƙa yi ma mijinki amfani da shi, ko da a ɓacin rai ne. Ba ma ana maganar zaman lafiya ba, ko a ɓacin rai ne, ko an samu saɓani, kar ki bari damuwarki ta ci galaba akan ki, ki mai amfani da lafuzan da za su zamanto sun dame shi a cikin zuciya, domin kalmomi sukan tsayawa wanda aka yi wa su a cikin zuciya bisa mummunan tasiri ko kuma kyakkyawan tasirin da suka yi mishi. Abu na gaba wanda yake da shi ma matuƙar muhimmanci a gurin mace a zamantakewa ta aure shine ki san cewa ke mace ce. Can na ce ki yadda ke mace ce, to nan kuma ki san cewa ke mace ce. In na ce ki san cewa ke mace ce, to ina nufin ki yadda cewa ke 'yar kwalliya ce, ki yadda cewa ke 'yar gyara ce, ki yadda cewa ke ɗin nan ba a yadda ki zamo ƙazama ba gidajiya ta bargazuzu ba. So ake ki zamanto mai tsafta, 'yar gayu, mai kula, saboda wannan shine ɗabi'ar da Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci mace.
A kanta. Awa man yunashsha'u fil hilyati wa huwa fil khisami ghairu mubin. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Mace dama tun asalinta a kwalliya aka santa. Da haka in kin yi aure, idan da kina kwalliya so ɗaya, to yanzu me zai faru? So biyu ake buƙata ki koma sama da haka gwargwadon hali. In da kina yin kitso ne a wata so ɗaya, to yanzu ya zamanto me? An ƙara ƙaimi, an ƙara kula. In da kina ƙunshi ne watakila sai baba ta gani, to yanzu aiki ya same ki na neman aljanna, ki kula da ƙunshi da gyaran jiki da kuma menene da yake amsa sunan shi gyara a gurin mace, matuƙar bai kaucewa shari'ar musulunci. Amma wasu matan sai kiga suna zaune a gidaddajin aure sun zamo kamar wasu gidadawa, sun zamanto gasu na gasu nan. Ke kanki da kike mace yar uwarsu, idan kika je kika gansu a wani yanayin sai ki ta mamakin, ka mijin wannan ba ƙaramin haƙuri yake yi da yake zaune da ita a wannan yanayin ba. Saboda me? Kin ga rashin kula zahiri, kin ganta ga ta nan ta zamo tuburan gidanta, ba gyara, ba kula, ba tsafta, jikinta ba kwalliya, ba gyara, ƴaƴanta ga su nan wasu hatsin bara, wancan botir ɗin riga ya balle, wancan ya tafi makaranta da slippers, wancan wata dai ga kinan ga kinan. Kuma wai a haka ita tana so ta samu miji, a haka tana so miji yayi ta tata, a haka tana so miji ya bata kulawa. Sai ran da ya ɗauko wata kuma ya ga saɓanin haka ya tafi can, sai kuma ai namiji ba ɗan goyo ba ne, ya ci amana ta, nan ni ce kaza, tun yana iya ɗaki ɗaya muke tare da shi, tun kaza tun kaza. Bayan ke kika yi wa kanki kika saki. Ina sha'awar in ga mace ta san kanta, ta kula da tsaftar kanta, ta kula da me abin da yake zamantowa ya jamawa mace kima a gurin miji. To da wannan ne sai ki samu nasara a gurin miji. Tun daga kan zubin ki in an kalle ki, to miji ya san cewa da mace yake zaune. Akan mu'amala ki ya ta cewa da mace yake zaune, domin mace mai taushin ɗabi'a ce, mai sanyin hali ce. Akan magana ki ya san cewa da mace yake zaune. Akan fushin ma, nau'in fushin da zaki idan an yi miki ma ba daidai din ba, ya san cewa da mace yake zaune. Suturar da zaki sa a san cewa wannan sutura ta mace ce. Ko menene da yake da alaka da ke, ya gane cewa ke mace ce. Bismillahir rahmanir rahim. Ya gane cewa ke mace ce saboda irin yadda al'amarinki yake da taushi, kike da bi a sannu-sannu cikin gudanar da al'amuranki wanda yake ya dace da ɗabi'a ta mace. Shi sa yana daga cikin kuskure da mata suke yi wani lokaci idan miji yana gida. Ki gane cewa duk wani abu da zaki wanda yake sunan shi hayaniya a cikin gida, daka ne, markaɗe ne, menene, kwale-kwale ne, bige-bige ne, duk abin da zaki ki kafin miji ya dawo. Ya zamanto gidanki ma a nutsuwa yake. Idan ya shigo gida yana buƙatar hutu ne, yana buƙatar nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya je waje ƙaran motoci, ciniki a kasuwa, matsalolin ofis, a traffic, duk ya gama jin hon da hayaniyar duniya. In ya shigo gida me yake nema? Nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya san cewa ya zo gurin mace. Da haka gidanki ma a nutse yake, ba za ki zo ki ta haya gaga da yara, kina ta faɗa, kina ta abubuwan da za su hana mishi nutsuwa da kwanciyar hankali a cikin gidansa ba. A'a, ki zamanto nagartacciyar mace wadda take kula da nutsuwa da samun kwanciyar hankali na mijinta. Abu na gaba wanda yake shi ma muhimmanci a zamantakewa ta aure shine ki yi ƙoƙari kar ki kasance 'yan ra'ayin riƙau, 'yar ba canji, 'yar yadda muke mu muna nan akan yadda muke, babu ci gaba, ba sauyawa. Kullum idan ya da ya sani da daddare tuwo kawai zai samu a gidan nan. Kullum idan ya da ya san kawai da riga da zani zai shigo ya ganki. Kullum idan ya ta haba baiwar Allah, babu tajdidi. Rayuwa tana son me? Canji. Dan adam bi ɗabi'a yana son ya ga yau abin da bai saba gani ba ya gan shi. Abinci, ki zamanto me? Duba canjin abinci, me zaki ya dan zamanto ko so ɗaya ne a wata na musamman. Wace sutura zaki sa ya zamanto ta musamman ce ko yaya? Wani abu zaki wanda yake na musamman? Gadonki yana nan a ɓangaren gabas tunda su anti da gwaggwa suka zo suka kafa miki yana nan, kin haifi Abubakar, kin haifi Khalifa, kin haifi Aisha, duk yana nan shekara 5, shekara 10 ba canji. Ko me yake da ya rufe ido ɗakin nan a yanda yake haka yake hango shi da matsala. Wata rana ki dan canja abu kaza ki da shi guri kaza, wata ran ki dan siyo dan abu kaza ki dan makala abin da bai zata ba. Wata rana ki dan yi wani dan sakakken dinki ya ganki ta daban, wata ran wani dan sakakken kwano. Amma kullun jiya yau jiya yau, A ina tabbatar miki akwai matsala. Rayuwa ba za ta zamanto kamar juyawar hannun agogo ba. A je a dawo, a je a dawo, ɗaya tana nan a ɗaya, biyu tana nan a biyu, uku tana nan a biyu, babu ci gaba. Ana buƙatar mace ta zamanto wayayya mai tafiya da zamani. Duk abin da ya shigo na yayi da mata suke yi wanda bai kaucewa shari'a ba, kuma kika fahimci mijinki yana da ra'ayin wannan abin, ke ce halalinsa. ‘Yar kwalliya ce, a'a ɗinki ne, a'a wani nau'i ne na sutura, a'a wani nau'i ne na abinci, wani nau'i ne na lemo, wani nau'i ne na waye, wani nau'i ne na ƙunshi da ado da miye, ke ma ki yi yanda zai je ya tsinkaya a titi yana rintsa ido, ya dawo gida ya zo ya gani a cikin gidansa, ya ga halalinsa, ki samu ladanki. Don haka ki kasance mace wadda take mai karɓar zamani idan ya zo da abin da bai ci karo da shari'a ba. Abu na ƙarshe wanda yake mai matuƙar muhimmanci da nake so in rufe mana da shi shine, idan matsaloli na aure sun faru, to dan Allah mu riƙa sanin wa za mu shigar cikin maganin matsalar mu. Yana daga cikin kuskuren da ake yi yanzu, in kin ɗauki damuwarki ta aure, wai ki rasa wa zaki kai wa, wani gurbi zaki sata. Ki san wa zaki fitarwa da sirrin gidan aurenki, domin rayuwa yanzu ta ɓaci fiye da yadda ake zato. Mutane yanzu sai dai abin da kawai ya bayyana a gare ka da shi zaka yi hukunci, amma me kai riko da sababi. Da haka fallasa asirin gidan aure yana daga cikin abin da yake kawo matsaloli da yawa a zamantakewa ta aure ta yanzu. Mace mai dabara tana sanin iyakokin abin da za ta fitar na sirrin gidan aurenta, na daɗi ko na akasinsa. Mace mai dabara tana sanin wanda za ta faɗa ma wa matsalar nan me za ta gaya mishi, iyakar abin da ya kamata. Sannan kuma tana auna wane ne shi wanda za ta gaya wa ɗin nan, ya san me yake yi, amintacce na ne, zai riƙe min aminci na, ya fi ni fahimta ta addini da ta gogewar rayuwa da zai bani shawarar da zan amfana, ko kuma kawai za mu zauna mu hira ne shi kenan mu tashi. Kar ki yadda ki kasance matsalolin gidanki su zamanto labarin tattaunawa babu fa'ida, kawai hira a yi a tashi. A'a, ya zamanto duk inda zaki kai matsalar ki, to ki tabbatar cewa kina sa ran idan an tattauna zaki samu ƙarin ci gaba. Kurin guri ne da kike da amincin cewa idan kin faɗa, magana ki za ta tsaya a nan, kuma za a baki shawarwari waɗanda suke da sun kamata. So da dama an samu matsala a zamantakewar aure saboda shigowar third party wanda yake bai kamata ba. Don haka mu kula da waɗanda za mu riƙa shigarwa a cikin matsaloli da zamantakewar mu ta aure, saboda irin yanda rayuwar aure take buƙatar aminci da security mai girman gaske domin samun nutsatsiyar rayuwa tsakaninki da mijinki da iyalanki baki ɗaya. Ana ta ɗaga min hannu tun ɗazu, saboda yanayi na lokaci zan dakata a nan. Da waɗannan 'yan nasihohi nake fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a wannan aure, ya azurta su da nutsuwa da fahimtar juna da soyayyar da yake azurta ma'aurata da shi, ya kare su daga dukkanin abin ƙi da ake neman tsari da shi, ya azurta su da zuriya tayyiba. Ina miki addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi wa ma masu sabon aure: barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.